Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu. Rikicin gidan Barau Jibrin da kuma gidan Rarara yanzu-yanzu Sheikh Sani Isa ya magantu game da lamarin, inda ya alaƙanta abin da cewar duk laifin 'yan siyasar nan ne da suka ba wa mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara babbar ragama, wanda suke ganin cewar idan har mawaƙin ya yi maka waƙa, to fa ka riga ka gama lashe zaɓe kawai. Shi yasa yake ta masu irin wannan abubuwan, wanda a cewar Sheikh Sani Isa, ta ya za a ce mutum kamar Barau Jibrin, wanda yake na biyu a Najeriya Arewa, amma a ce mabiyan Rarara ne za su dinga kiransa da ɗan ta'adda, wanda yake ikirarin wanda yake sa matasa daba? Yanzu yanzu dai Sheikh Sani Isa ya magantu kan rikicin gidan mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara da Barau Jibrin, inda Sheikh Sani Isa ya magantu sosai, sannan ya ja hankalin manyan 'yan siyasar mu game da mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rararan, irin fawar da suka bashi. Sheikh Sani Isa dai ya ce ko ba su ba wa malamai wannan fawar ba, amma ya kamata a ce su duba da abin da suke yi wa mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, shi yasa yake ganin ya kai wani abu, ko kuma in ce karansa ya kai tsaiko. Sheikh Sani Isa dai ba tun yau yake martani ga mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ba, sai dai a wannan karan kan taɓa Barau Jibrin da yaran Rararan suka dinga zagin Barau Jibrin. Sheikh Sani Isa ya magantu, ga kuma irin abin da ya ce kan mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rararan ga manyan 'yan siyasa. Ga abin da Sheikh Sani Isan ya faɗa.
Dangane da waɗansu daga cikin 'yan siyasar mu, musamman na arewa, akwai abubuwan da suka faru sati 2 ko sati 3 da suka wuce, wanda kusan na yi magana guda ɗaya a kai, kuma yanzu ma zan yi ta biyu. Maganar shine yadda ake biyan waɗansu kuɗi su fita su nuna wani cikin wataƙila sanata ne ko gwamna ne ko wani mai riƙe da wani mukami a gwamnati, su ce masa ɗan ta'adda. Wannan abun ni na sha yin magana akai da ni da duk waɗanda muke magana tare da su kan irin waɗannan abubuwan. Amma problem ɗin, duk jan hankalin da muke, sai waɗansu suke tunanin cewa kuɗi ne kurin ake ba mu. Waɗanda mun san abin da ya sa muke yawan fita muke magana, wallahi na san za a zo gabar da in ba a daina waɗancan abubuwan ba, aka ƙyale 'yan TikTok marasa mutunci suna fita suna nuna duk wanda suka ga dama don sun samu wata shaidar banza daga gurin mutanen banza, su ce masa ɗan ta'adda. Na rantse da Allah, na san akwai sanda za a zo gabar da wani kuri'in wani na jin haushinsa cikin sanatoci ko 'yan majalisa ko gwamnoni, kurin wani zai ba waɗansu kuɗi su ma su fita su yi ƙazafin ta'addanci ga wannan mutumin. To kuma wannan abin da muke ta tsoro yanzu ya faru. To amma abin da ya faru ya faru a baya. Yanzu sai dai mu yi ƙoƙari mu ba da shawara don lalubo bakin zare. Na farko, manyan arewa waɗanda suka ɗauki Rara da muhimmanci, laifinku ne na abin da ya faru kenan na kwanakin nan. Abin da ya sa na ce laifinku ne, domin a iya fahimta ta, a abin da nake zargi, na gano Rara ba mawaƙi kaɗai kuka ɗauke shi ba. A'a, wato a cikinku, ban ce wane ko wane ba, wallahi a cikinku akwai waɗanda suke ɗaukar Rara kamar wani shi ke ba da mulki, kamar in ya waƙe mutum, to akan kujerar da Rara ya waƙe mutum, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, sanata ne, a cikin ku 'yan siyasa akwai waɗanda suke rai cewa kurin mutum ya riga ya zama. To ko idan abin da na faɗa ɗin nan gaskiya ne, a cikin ku akwai waɗanda suke jin idan Rara ya waƙe mutum kurin ya samu mulki. Na rantse da Allah, mutum ya yi karan tsaye ga ayar Alƙur'ani wadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa: "Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir." Wannan Allah kake wa kishiya da Rara, kuma ka sani wanda ya yi wa Allah kishiya, ko shakka babu wannan shirka ne. Muna jan hankalinku ne saboda wannan yin wasa da imani ne, yin watan gareriya ne da tauhidinka. Ka ji a ranka Rara ya isa in yi waƙa ka samu mulki, wanda ko shakka babu waƙa ba ta ba da mulki. Duk wanda kaga an waƙe, yo mutum nawa Rara bai musu waƙa ba suka samu?
Mutum nawa? Amma sai aka wayi gari waɗansu a cikin ku 'yan siyasar mu manya, wallahi kun dogara da in Rara ya waƙe ku kurin shikenan an wuce gurin. Shi yasa shi kuma Rara a abin da muke zargi sai ya samu dama, sai ke ganin cewa idan ya ga dama ko yaransa in sun ga dama za su iya taka duk wanda suka ga dama a cikin ku su wuce gurin, ba abin da zai faru. In ba haka ba, ta ya za a wayi gari a ce yaran Rara fa, yaran mai waƙa, su kalli mutum kamar Sanata Barau Jibrin su kare mai kallo su ce masa ɗan ta'adda yana ɗaukar nauyin ta'addanci? A Najeriya nan fa aka yi wannan, a arewa fa. Mutum na huɗu wanda a girman mukami in ka ɗauke mataimakin shugaban ƙasa ba mu da na biyar ɗinsa a arewa. Mu 'yan arewa maso yamma nake magana, ba mu da na biyar ɗinsa, domin shi ne na huɗu, kuma na biyar ɗinsa ba shi ba ne, domin na biyar ɗin ina jin in ban manta ba alƙalin alƙalai ne na biyar, kuma ko na biyar ba ɗan alƙalin alƙalai ba ɗan arewa ba ne, ba 'yar arewa ba ce. Amma mu da muke da mutum na huɗu, mutum na hudun ne saboda tsabar rashin mutunci, shi yasa muke ta magana akan cewa a rufe wannan ƙofar, amma ba saurare mu ba. Ake ganin kamar muna nan. Aka zo aka ce Malam Nuhu Ribadu dan ta'adda yana ɗaukar nauyin 'yan ta'adda ko yana da alaka da 'yan ta'adda, aka dinga ihu ana faɗa. Aka zo aka ce Bello Matawalle yana da alaka da su. Aka zo aka ce Sanata Shehu Buba na da alaka da su, wane wane na da alaka da su. To yau gashi an gangaro an zo kan waɗanda ma mutane ma ba sa tunanin su akan wannan ɓangaren. Yau an zo an ce su ma suna da alaka da 'yan ta'adda. Saboda me? An samu damar da za a dinga. Kuma na sha faɗa na ce kai da kake cewa wane na da alaka da 'yan ta'adda, wane yana da alaka da 'yan ta'adda da sauransu, in da gaske kake neman waɗanda suke da alaka da 'yan ta'adda kake, ai munafiki ne kai. Ga na sha faɗa na ce ga 'yan uwan Nnamdi Kanu nan kullum suna cewa suna goyon bayan ɗansu, a sakar musu ɗan uwansu, kuma ɗan ta'adda ne, kotu ta yanke masa hukunci kan ta'addanci, amma sun fito sun ce suna nan tare da kayansu. Amma ku 'yan arewa, saboda ku gidadawa ne, irin su Rara ne suke jagorantar samarin majoratin su. A ce an wayi gari kurin an ga dama a fito a kalli mutum na huɗu a Najeriya, sanata mai ci, a kalle shi kurin a ce masa yana ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, kuma kurin saboda wai ya ba wani haushi. In ka kalli case ɗin, kai ka san cewa ba ka jira a ce maka Rara ya raina 'yan siyasa arewa, kuma ku kuka jawo. Saboda me? Waɗanda ya kamata ku fifita, ni ban ce ku ɗauki malaman addini ku fifita ba, amma akwai 'yan siyasa 'yan uwanku waɗanda suke masu mutunci, waɗanda in ma tallata ku za a yi sun fi Rara hankalin da za su tallata ku, amma ba ruwanku da waɗannan. Musamman shi ɓangaren Sanata Barau Jibrin, akwai masu hankalin da Barau Jibrin in yana son za su tallata shi, akwai masu hankalin da suna nan, wasu ma kyauta suke tallata shi ma, amma shi Barau Jibrin in ma ya sani in bai sani ba, a shi akwai waɗanda suke kange shi daga waɗannan mutanen, kuma shi ma bai damu da ya gansu ba. Saboda me? Saboda shi Barau, irin su Barau Jibrin suna ganin sun riƙe su Rara, in Rara ya musu waƙa kawai shikenan sun riga sun ci mulki. Na rantse da Allah, duk wanda yake jin cewa Rara in ya Rara ya masa waƙa ya ci mulki, to biyun ɗaya: idan ya maka waƙa ɗin ka ci mulkin, tunda dama ka ta'allaka cewa to Allah zai ta'allaka ka a jikin Rara da waƙa ranar gobe kiyama ya hukunta ka akan wannan. Kaga wannan kayi wa Allah kishiya ne. Ko kuma ka ta'allaka Rara in ya waƙe ka kaci, ka kiwa mutane aikin da ya kamata kai musu a matsayinka na gwamna ko sanata ko ɗan majalisa, ka ha'inci mutane, ka ci kuɗinsu, ka ƙi musu aikin da ya dace, saboda kana jin a ranka cewa Rara zai waƙe ka kawai zaka ci. To kaga asara goma da goma, kuma ka zo Raran ya maka waƙa kuma baka ci ba. Nawa Rara ya waƙe ba su ci ba? Ko duk wanda Rara ya waƙa sai ya ci? Ƙarya kuke yi. Na rantse da Allah, ba duk wanda Rara ya waƙe da yake cin zaɓe ba. Dubun dubatar mutane ya waƙe su ba su ci ba. A shi in yana ba da mulki, rannan ya zo yana maganar cewa ya kamata a bashi minista, ya kawo mutum uku a yi musu minista, ba ya zo yana ta maganganu a rediyo ba. Idan yana ba da mulki, ya bankara mana ta ƙarƙashin ƙasa ta iya hanyar da yake bi, in shi yana bayarwa, ya waƙe mutanen da yake so a yi musu ministocin mu da kurin a ɗauko su a yi musu. Amma zuwa yana kama kafa gurin waɗansu a cikin ku yana so a yi musu minista. Ya kamata, ina hankalinku yake? Ya kamata hankalinku ya dawo. Saboda haka ba za mu yadda irin waɗannan abubuwan su ci gaba da tafiya ba. Ya zama dole irin waɗannan abubuwan, ya zama dole a kawo ƙarshen su, domin rashin kawo ƙarshen su buɗe wata hanya ce ta haifar da rashin zaman lafiya. Abubuwan da na faɗa su ne kamar haka. Na farko, ku gamsu cewa Rara a matsayinsa na mawaƙi, ku bar shi a ɓangaren waƙarsa, bai da wani amfani da ya wuce wancan waƙar. In ka ga dama kana son ya maka waƙa, kai ka jiyo, ka dinga jin kuma in ya waƙe kawai zaka ci, wallahi ka yaudar kanka. Sannan ku tashi ku wa mutane aiki, ku tashi ku yi mutane maganin tsaro.
Maganin matsalar tsaro, wanda abun kunya an wayi gari a yau a Najeriya ana sace ciyaman na local government. Allah ya saka wa Malam Ibrahim Aliyu Kaduna Alkari, ya ce to wallahi in dai kuwa ba a kawo ƙarshen abun ba, saura gwamna. A da ana cewa ana sace, da ana cewa za a sace ciyaman, wata rana mutane ba su yadda ba. Yau an wayi gari an sace ciyaman, abun kunya. Wannan kadai ya isa abun kunya idan duniya a Najeriya. Tun ana sace, an sace janar ɗin soja, shikenan in kun ce ai waɗancan sojoji ne ko kuma ritaya sojoji ne. To yanzu nawa aka tare sojoji masu gafaka, masu aiki, aka tare su, yan bindiga suka buɗe musu wuta a hanyar Lokoja? Nawa aka yi? Yanzu an waye gari yan bindiga sun zo suna kama ciyaman ɗin local government. Ciyaman ɗin local government, ba kunya ba tsoron Allah. Kuma 'yan siyasar mu na arewa su iya fitowa su hauduro su ce mu zaɓe su. Ku iya fitowa ku ce Rara ya waƙe ku. Raran da ba zai iya kansa maganin abin da ke damunsa ba shi kansa, shine kuke so ya muku maganin abin da ke damun ku, shine kujerar mulkin ku. A haka shi Raran shi ma ya samu dama ya je ya ɗebo yaran mutane, yaran mutanen nan a zo a sa su, in ma ba a sa su ba a yi musu wani abu da yake kama da jirwa mai kamar wanka, su dinga ganin cewa za su iya zagin kowa. A lokacin da 'ya'yansa suna can makarantar islamiyya, 'ya'yansa suna can makarantar boko, maza da mata, a lokacin 'ya'yan mutane Rara zai ɗebo su ya taho da su Abuja, maza da mata, samari su taho suna irin wannan rashin tarbiyyar, shikenan an shiru a ƙyale ku. To na rantse da Allah wannan ba zai kai ku gaci ba. Kuma mun faɗa muku, mu ba abin da ya dame mu, taron mu da ku ba zai hana mu gaya muku gaskiya ba. Wallahi tallahi wannan ita ce amana, wannan ita ce magana ta gaskiya. Saboda haka ku cika duk wani mashirmaci, ku rungume abin da kuka ɗauko amana tsakaninku da talakawa. Wanda ya san bai talakawa aiki ba, lokaci bai kure maka ba, zaɓe saura kusan wata 8, kai sauri. Kuɗin da ka taskace ka ninke kake so za ka yi abin da ka ga dama kai bishasha, ka ɗebo su na talakawa ne. Wanda duk ya san bai talakawa abin da za su iya duba su zaɓe shi ba, na rantse da Allah ka zo kai aiki. Rara ko ya waƙe ku, na rantse da Allah babu wanda zai zaɓe ku saboda waƙar Rara. Domin a arewacin Najeriya Rara a yanzu ba komai ba ne ba. Duk wannan ihun da ake da banza ne. Ku rasa wanda za su tallata ku sai yan fim, yan Kannywood, mawaƙa su Rara. Ina ayyukan alkhairin da kuka yi? Ko ba ku yi komai ba? Wannan ayyukan alkhairin ba za ku nuna mana ba? Mai amfani da wannan nuna mana da za ku yi mu ce ya cancanci mu ƙara ba ku ƙuri'a. To wannan shine nasihar da za mu yi muku ta ƙarshe. In kun ji, kujerunku za su tsira. In ba ku ji ba kuma kuka ce Rara ne zai waƙe ku sai talaka su zaɓe ku, na rantse da tsarkin mulkin Allah ga ku can a ruwa ranar kiyama, kuma ga ku can a wuta. Allah ya sa mu dace.
To wannan kenan. Kun dai ji irin martanin da Sheikh Sani Isa ya yi kan rikicin gidan Barau Jibrin da kuma mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, inda ya ce ai duk laifin 'yan siyasan nan ne da suke ganin cewar idan mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya rera ma waƙa kawai ka gama cin zaɓe. Shin me za ku ce akan abubuwan da Sheikh Sani Isan ya faɗa? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a koda yaushe.